الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa ma wannan masallaci mai albarka yau 23 ga watan Rabi'u Awwal, hijira 1443, domin ci gaba da karatun tafsir na Alƙur'ani mai girma. Muna nan cikin Suratul Baqara. Satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 34. Yau za mu tashi farkon aya ta 35 insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Na Ubangiji madaukakin sarki yake cewa wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Allah madaukakin sarki ya ce sai muka ce ya kai annabi Adam, uskun anta, ku zauna kai, wa zawjuka, da matarka, janna, a cikin ainihin aljanna, wa kula minha ragadan, ku ci duk abin da kuka samu a cikinta a sake, haisu shi a duk inda kuka kasance, wala taqraba hadhihi shajara, sai dai kar ku kusanci waccan bishiya, fatakuna min adh-dhalimin, in kun kusance ta za ku kasance cikin azzalumai. Fa azallahum ash-shaytan, sai shaytan ya ainihin zamar da su ko ya fitar da su daga ainihin wannan aljanna. Fa akhrajahuma mimma kana, ya fitar da su daga abin da suke ciki na ni'ima. Wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ku sauka gidan duniya, shashin ku yana mai adawa da shashi. Walakum fil ardi mustaqarrun, kuna da matabbata a ban ƙasa, wa mata'un, da wani ɗan jin daɗi, ilahinin, zuwa wani lokaci wanda yake takaitacce. An gane ku? Hakika kamar yadda muka fara satin da ya gabata maganar kissa ta abin da ya faru tsakanin halittar annabi Adam alaihi salam da lokacin da Allah ya fifita shi akan mala'iku. Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce mala'iku su yi wa annabi Adam sujada ko fasajadu illa iblisa aba wastakbara. Mala'iku suka yi sujada ga annabi Adam gaba ɗaya, sai Iblis shi kaɗai ne Ya ƙi ainihin wannan sujada. Bayan an gama sujada, an halicci Hauwa matar Annabi Adam. Kilafin ne na malaman tafsiri. Wasu suna ganin an halicce ta ne a cikin aljanna, wasu kuma suka ce a'a, an halicce ta ne kafin shiga aljanna, saboda nan ma Allah subhanahu wataala ya ce wa kulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka, ku zauna da kai da matarka. Ina fata an gane, kun ga ashe lokacin an halicce ta ke. Ita kalmar zauju tana nufin mace, matar aure, matarka. Da miji da mace gaba ɗaya a larabci kowanne ya yi masa amfani da kalmar zauju. Ina fata an gane. Aka ce zaujuka ana nufin matarka, ba sai lallai ka ce zaujatuka ba, ba sai ka ce haka ba a larabci. Inda kawai a larabci ake bambance tsakanin sunan miji da mace da ta'un shine wajen rabon gado. A nan ne kawai in za ka ce macen sai ka ce zaujatu, amma in dai a larabci ne gashi yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa mana, wa qulna ya adamu uskun anta, sai aka ce wa zawjuka, ba a ce wa zawjatuka ba. Kenan halittar ta ya kasance kafin a shiga cikin gidan aljanna. Ina fata an gane. Wannan aljannar da Ubangiji subhanahu wataala ya ajiye annabi Adam da matarsa, afwan, shi ma malamai sun yi saɓani cewa aljanna ce ta sama wacce za a shiga ko wata aljanna ce ta daban. Amma dai ba wani sahihiyar magana daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wacce ta tantance cewa ga aljannar da suka shiga. Kaɗai abin da ya rage mana mu imani mu ba da gaskiya. Ina fata an gane. Wanda suka ce ba aljannar da za a shiga ba ce, ba a sama take ba, wani guri ne na daban, suka ce ai waccan aljannar Allah ya ce an shiga ba a fita, kuma gashi annabi Adam da Hawwa sun shiga kuma sun fito. Allah kuma ya alƙawarin duk wanda ya shiga aljanna ba zai fito daga ciki ba. Da wannan dalilin suke ganin ba waccan aljanna ba ce. Ina fata an gane. Sannan suke ga shedan ya samu damar shiga, har ya shiga ya ruɗe su akan wani abu, kuma waccan aljannar wacce Allah ya tanada ba zai yi wa azzalumi ya shiga cikin ta ba, ballantana ya ɗanɗana wani abun ta na daɗi. Ala ayi halin, Allah madaukakin sarki shine ya bar wa kansa sani. Sai saboda haka kenan ba mu san wace irin aljanna ba ce wacce Ubangiji subhanahu wataala ya sanya su a ciki. Sai Ubangiji ya togace musu wata bishiya guda ɗaya tak, wala taqraba hadhihi shajara. Haka ita ma bishiyar malaman tafsiri sun tattauna a kanta cewa wace bishiya ce wacce aka ce da annabi Adam da matarsa Hauwa kar su ci. Wasu daga cikin Yahudawa suka ce bishiya ce ta hangala guna, ita ce bishiyar da aka hana su su ci. Wasu kuma suka ce bishiya ce ta alkurmu, ita aka hana su kada su ci, kar su yi kaza da sauransu. Imamu Tabari da ya zo magana kan wannan ayar ya ce ba wata ingantacciyar magana da ta nuna ga bishiyar da aka hana annabi Adam da matarsa Hauwa su ci. Ba wata ingantacciyar magana da ta nuna wannan. Ina fata an gane. Saboda haka shi ma abin da ake buƙata kaɗai gare ka shine kai imani da abin da ya zo daga gurin Allah subhanahu wataala. Sai Ubangiji ya ce kar su kusanci, kar su ci wannan bishiyar. Idan suka ci ta za su zama daga cikin ainihin azzalumai. Ashe saɓan Allah zalunci ne. Shi yasa aka yi kiran shirka da azzulm. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da aya ya ce innal ladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Hakika waɗanda suka yi imani, imani na ƙwarai, ba su haɗa imaninsu da zalunci ba, sai Allah ya ce waɗannan su ne wanda suke cikin aminci na Allah kuma su ne shiryayyu. Sai sahabbai suka ce to kam gaskiya in haka ne duk cikinmu ba wanda zai sha. Ayyuna lam yadhlim nafsahu, waye a cikinmu bai taɓa zaluntar kansa ba? Kana ji kana gani ya kamata kai nafila kaki, ya kamata ka tafi masallaci da wuri ka makara, ya kamata ka karanta izu 5 ka karanta uku, ya kamata ya waye bai taɓa zaluntar kansa ba a cikin mu? Suka ce ba za mu sha ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, ba ku ji maganar Luqmanul Hakim ba da yake cewa inna shirka la zulmun azim? To a nan wannan zaluncin da ake nufi shirka ake nufi. Duk wanda ya mutu ya je gurin Allah bai yi shirka ba, yana addini na ƙwarai, ana sa ran zai shiga aljanna.
Fata gane, kun ga kenan saban Allah zalunci ne. Shirka ita ce jagorar saban Allah, ita ma sai aka kiran ta mai zulmun azim. Saboda haka duk wanda ya saba Allah subhanahu wataala ya zalunci kansa. Don wani irin zalunci ne ya wuce ka yi aikin da ko dai ya jawo maka tawaya ya zama ladan ka ya ragu, aljanna ka ta ragu, ko kuma ya jefa ka wuta? Kaga duk matsalar kanka za ta koma. Kaga ba wani babban zalunci da ya wuce ka yi abin da za ka cutar da kanka. Shi sa Ubangiji subhanahu wataala ya ce fatakuna min adh-dhalimin, sai ku zama daga cikin ainihin azzalumai. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Sai Ubangiji yake cewa fa azallahum ash-shaytan. Wannan kalmar ta fa azallahum ash-shaytan ma akwai kira'a guda biyu a kanta. Kira'a ta farko fa azallahum ash-shaytan, kira'a ta biyu fa azalahum ash-shaytan. Ina fata an gane karatu. Idan ka ɗauki wannan kira'a da take gaban mu, fa azallahum ash-shaytan anha, suka ce to zamirin anha ɗin nan ya kudu ila aljanna, zai koma zuwa ga aljanna ne, cewa sai shaitan ya fitar da su, ya ziga su suka taɓa bishiyar, sai ya fitar da su daga cikin gidan aljanna. Amma idan ka ɗauki ƙira'a fa'azala, shi kuma zamirin ya udu ila shajara, zamirun anha ya udu ila shajara, sai Ubangiji shaitan ya ziga su ya tumbuka su zuwa ga waccan bishiyar da suka ci, sai ya fitar da su. Fa akhrajahuma mimma kana, sai ya fitar da su daga cikin abin da suke ciki na ainihin ni'ima. Saboda haka kun ga hikima ta Qur'ani ko shi kansa saukan Qur'ani da harasa guda bakwai ashe hikima ne. Kana ɗaukar wata ƙira'a sai ka ji da waccan ma'anar ta ƙare, kana ɗaukar wata ƙira'a sai ka ji da waccan ma'anar ta ƙare. Ina fata an gane. Shi yasa a karatun hadisi ne muku bayanin yadda ƙira'ar alwala ta zo wa arjili wa arjila, kowace sai ta dace da kowanne. Idan mutum bai yi karatu ba sai ya kankame guda ɗaya ce shi ga aya, ga abin da aya ta ce, saboda haka mu akan haka muke tafiya. Yana yin magana kuma yana buɗe baki sai a ce ka jahilci aya, wani abu ka ɗauka a cikin ta ka ajiye wani abu, ya kamata ka kalli kaza, ka kalli kaza, sai ka zauna lafiya. Shi yasa Hausawa muka ce ƙaramin sani uku ne. Ina fata an gane, za ka yi ta fingima kana ganin ga aya ga kaza, kana buɗe baki sai a ce da kai baka fahimci ayar ba, ba haka ayar take nufi ba, ga kaza. Ko ka ce ga hadisi na annabi ya ce kaza, sai a ce da kai ai ba hadisi, ba aiki da hadisi, laisa alaihi hukum, ba aiki da shi. Na haka malamai suka yi ittifaki, kuma dole ka bi malamai, don ba za ka kirkiro wani sabon abu ka ce kai za ka yi shi. Dole ya zama duk abin da kai kana da salaf, kana da wasu malamai da suke da irin wannan fahimta. Shi yasa za ku ga ana saba wa 'yan shi'a wajen tafsirin Alkur'ani mai girma, saboda suna kawo abin da ba wani malamin tafsiri wanda ya kawo shi, ba wani littafin tafsiri wanda ya zo da wannan abu. Sai ga mutum yana zuwa da ne da gare, yana zuwa da abin da a shi kadai za a ci, a gurinsa kadai za a zo a saurara. Allah ya kiyaye. To da haka sai Ubangiji ya ce qulna habitu ba'dukum li ba'din adu, ku sauka zuwa gidan duniya, shashin ku yana mai gaba da shashi. A nan malamai suke cewa ku sauka da Annabi Adam da matarsa Hauwa da kuma shaitan, ku ukun nan ku sauka zuwa gidan duniya. Idan Allah ya ba ku zuriya kun hayayyafa, shashin ku zai rinka adawa da shashi. Ina fata ga qul nahbitu ba'dukum li ba'din adu. Ubangiji subhanahu wataala ya san duk gaibi, ya san abin da mutum yayi da kuma wanda yake shiri. Za ku gaskata ko za ku ƙara samun nutsuwa da wannan ayar idan kuka ji yadda shaitan yake cewa ne da ughwiyannahum ajma'in, sai na halakar da su baki ɗaya. Kaga duk lokacin da kake aikin da'a, kake aikin daidai, wani kuma ya ɗaura gaba, ya ɗaura ɗamarar ture ka da kan wannan aikin, ka ai adawa ce da rigima. Shine ba'dukum li ba'd aduwwun, da ku da shedan da ƴaƴan adam da ƴaƴan shedan za a yi ta rigima, a yi ta adawa, a yi ta kaza. Shi yasa masu hikima suke cewa ba ka da wani makiyi sama da shedan, don shi ne ya ɗaura ɗamarar ba za ka shiga aljanna ba. Saboda haka farkon wanda ya kamata ka tashi ka yaƙa shi ne. Ina jin na gaya muku kisa wani daga cikin magabata.
Ya tashi da safe baya cewa ya tashi lafiya ba ce, domin raina yana so aikata sha'awa kaɗai, raina sha'awa yake so. Kana tashi sai ya ji ina ma ka samu wani rabin kaza da wani kaza, sawa'un ba ruwansa da cewa na halal ne ko na haram ne, ka ji daɗi da shi kawai ka samu kai kaza. Ina fata an gane, shaitan yana umarta ka da ma'asiya, yana ta kawo maka kai ma ka yi kaza, Allah yana gafarta zunubi, Allah yana kaza, Allah yana kaza. Allah subhanahu wataala yana neman ka da ka aikata wajibai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman ka da ka aikata sunan. Ina fata an gane, kun ga ina maganar tashi lafiya a nan da sauransu. Da haka wancan alƙawarin da shaitan yayi wanda ya ce sai ya halakar da mu, to shine adawar da za ta rinka faruwa. Mu kullum mai kin sa muke, adawa ce tsakanin mu da shi tsantsa, shi haka shi ma kullum kin mu yake, adawa ce tsakanin mu da shi tsantsa ta fuskarsa, haka kuma ta fuskar mu haka yake. Mu mun ce sai mun bauta wa Allah hakikanin bauta, shi kuma ya ce sai ya hana mu. Ina fata an gane, saboda haka wajibi ka san da wannan don ka san ya zan yaƙe shi kar ya cin maka da yaƙi. Rashin sanin haka shi yake sawa shaitan yake cin wasu da yaƙi, saboda ba su san akwai mai bin duniyarsu ba, ba su san kaza kaza ba. Duk abin da ya zo zuciyarsu sai su aikata, ƙarshe kuma sai su nadama, lokacin da nadama ba za ta musu amfani ba. Amma idan da sun san cewa akwai wani maƙi, duk abin da ya zo zuciyarsu za su tsaya su tantance, shin wannan abin me zai jawo min, wata natija ne, wani kaza ne, wani kaza ne, haka da sauransu. Allah ya sa mu dace. Sai Ubangiji ya ce walakum fil ardi mustaqarrun, kuna da wata ƴan matabbata a ban ƙasa, ƴar mazauna a ban ƙasa, wa mata'un, da ɗan jin daɗi, ila hinin, zuwa wani lokaci na zamani. Ta fata an gane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana lokacin girbin al'ummarsa shine 60 zuwa 70. Duk wanda ya wuce haka to falala ce ta Allah subhanahu wataala. Haka aka maka Allah, da ka shekara 60, da ka shekara 70 ka nuna, lokacin girbi kaɗai kake jira. A girbe ka, a rufe ka a cikin likafani, ittifaqan a kai ka makabarta. Dan ba wanda ka taɓa gani ya mutu an zo an yi musu akan gawarsa, wasu suna a ɓoye, wasu suna a kai shi, ba wanda ka taɓa gani an yi musu. Kowa idan ya zo dama ya riga an miƙa wuya, kawai yanzu nan da ɗaya shi za mu haɗa shi a tafi da shi zuwa makabarta, ba kuma wanda zai zauna gurin ka daidai da saƙon ɗaya. Duk iyan da kuka kai ga san juna da zama tare, daidai da saƙon ɗaya ba zai iya cewa bari ya shiga an jima sai ya kira ba da sauransu, ba zai iya ba. Sai dai ce zan ci gaba da masa addu'a. Na fata an gane, iya gudunmawar da zai baka kenan. Saboda haka ashe jin daɗin duniya wani jin daɗi ne wanda yake zuwa wani lokaci takaitacce, wanda ko da shekara 100 kai a duniya, lokacin da ka zo mutuwa da za a tambaye ka ko ka shiga kabari a tashi kiyama, za ka rinka jin cewa kamar wuni ɗaya ne ko kwana ɗaya. Ta fata gane, ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. Suna ganin an busa, muna ganin an busa ƙaho an tafi kiyama, sai mu rinka cewa to wallahi abin mu tunaninmu dai a duniya lam nalbas fiha illa ashiya aw duhaha, ko dai wuni ɗaya muka yi, tabbas mun zo duniya da ƙarfe 8 na safe, ƙarfe 4 tana yi sai aka ce da mu an gama duniyar muka to lahira. Wata ƙil haka aka yi, suka ce da yiwuwar kuma bai kai haka ba ma, duhaha ne, mun zo ne kamar ƙarfe 8 zuwa 11:30, 12 aka ce da mu an gama duniya muka tafi kiyama, ce kamar bai wuce haka ba. Saboda haka ina kake da tunanin ka tsaya ka yi wasu abubuwa da gurur da rudi da waye a gidan duniya? Ina kake da wannan? Ina kake da wannan? Fata an gane, duk wanda ya ga ya tsaya kadai duniya yake wa, to wallahi abin wanda yana nuna takaitar hankalinsa, cewa lalle hankalinsa ba cikakke ba ne. Don idan da hankalinsa cikakke ne, ba yadda za a yi mutum ya zauna yana ƙawata ginin toka da kasan ko mu daɗe ko mu jima in an yi ruwa zai rushe. Ina fata gane, da ka haƙura ka bar shi a yadda yake. Za ka ita ma duniyar ba haka take. Wal'alla wani sai ran da ya gama gina ta, ya gama tsara ta, za a ga an ɗauke shi. A fata gane, sai ka ji cif an ɗauke. Kaga mutumin da aka ce ya yi kwangila, ban manta ba, miliyan 150 ne ko miliyan 300 ne, Ina tunanin miliyan 300 ne, an ba shi miliyan 150, ba a kawo ragowar ba. Ya fara da ƙoƙarin ayyukan alkhairi da kaza da sauransu, bai karasa aikin ba, ba a kawo ragowar aikin ba, rashin lafiyar bai wuce kwana 2 ba, Ubangiji subhanahu wataala ya karɓi ransa. Ana kawo gawar sai ka ji suna cewa ba za a sa shi a falo ba saboda zai ɓata gurin, sai dai a sa shi a falon banɗaki. To ka a sa shi a falo kai ya ɓata guri, kai har ka gama ma har ka yi kaza, yanzu wancan kuɗin na wasu ne. Ya sa wani mawaƙi ya ce ya jami'ar duniya li gairi ka tattama, ya kai mai tara duniya wani ka kake tarawa, wa ya baniyar duniya li gairi ka tabtani, ya kai mai gina duniya wani ka kake ginawa. A fata an gane. Wata baiwar Allah tana ƙarƙashin mijinta, aurenta ya yi a kan matarsa, yana da mata ta farko sai ya ƙaro wannan matar ta biyu. Wannan matar ta biyu da ta zo saboda kinibibi da tana irin hatsabiban matan nan ne, ta rinka shiga da fita tana yawon gidan boka, har sai da mijin ya rabu da wannan matar tasa, uwar gidan kenan. Ta rinka bugan ƙirji tana cewa ta riga ta mallake gida, in ma za ta dawo ba a nan gidan ba. Hukunci na Allah subhanahu wa ta'ala, ita amarya ba ta haihu ba, ita kuma uwar gidan tana da 'ya'ya ko huɗu ko uku a gidan. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya zartar da al'amarinsa kawai sai Allah ya ɗauke mijin. Ina fata an gane. Sai mu ga ta bugan ƙirji. Yanzu me zai faru? Jira za a yi ki gama ta gaba ki kwashe kuma ki tafi gida. Ita kuma wancan da kika ce sai dai a wani gidan, Allah ya nuna miki ba ke bace. Ahum yaqsimuna rahmatar rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah yana musaitan mu a gurare da yawa amma ba ma hankalta. Ke ce kike raba rahamar Allah, kike raba arziki a duniya, har da zaki ce wai ba za ta dawo nan ba wai sai a wani gida. Sai Ubangiji ya nuna miki shi alqahar ne, takaitacciyar rashin lafiya sai Ubangiji ya ɗauke shi. Yanzu ki gama ta gaba ki fita ki bar mata gidan, sai mu ga sai ba a nan gidan din ba. Ina fata an gane. To Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Rayuwar duniya rayuwa ce wacce take takaitacciya. Jin daɗin duniya jin daɗi ne wanda yake takaitacce. Sannan malamai suke cewa duk abin da za ka ji daɗi da shi a gidan duniya to tattare yake da illa. Duk wata ni'imar da to haɗe take kuma da matsala. Ina fatan kun gane karatu. Ka ci abinci, ka ci nama, da kullum mutum zai kwana 40 kullum sai ya ci nama ya ƙoshi, sai ya je asibiti ya kwanta, sai an duba shi. Saboda me? Saboda ya ci nama ya yi mara illa, ya ci kaza sai ka ana ba shi wasu dokoki, ana ba shi kaza, ana ba shi kaza. A ce da kullum za ka rinka kunun madara da safe sai ya yi kauri shi kamar ba zai iya zubowa ba, kana shanyewa kana kaza, kwana 40 shekara ɗaya sai ka ji an ce an samu matsala. Yanzu sai ya je ya ga likita, sai ya je ya ga kaza haka da sauransu. Ina fata an gane. Mutum ya gina kai sai katuwar mota, sai ka ga an ce yanzu motar tana can za a je a ɗauko ta, shi kuma ga gawarsa ta kashe shi, ya yi haɗari ya mutu. Ya mutu. Ga motar kuma ita ce cinyewa, ita za a gani ana kai ma wannan ba ƙaramin mai kuɗi ba ne, ka ga motar da yake hawa gashi ta kawo gawarsa. Mutum ya gina ƙaton gida kamar kai kiransa ya amsa, shi ma sai ya ga ana fito da shi daga cikin gidan yanzu ya zama na wani. Ka duk wani abu da yake jin daɗi na duniya yana tattare da azaba. Wani bawan Allah ya ce idan magana ta su sahihiya ne, ya sauka wata ƙasa sai ya shiga hotel. Duk sanda za a kawo masa ruwa sai a kawo masa ruwan zafi. Sai ke tambayar cewa wai ya har yanzu ne ba a taɓa kawo ruwan sanyi ba sai ruwan zafi? Mu a Najeriya ai ruwan sanyi shi ake fara kawowa, na zafi sai mutum ya buƙata. Suka ce mu a nan ƙasar ba ma ba wa mutum ruwan sanyi sai ya cike fom cewa duk abin da ya same shi shi ya jawo kansa. To ya kan kana buƙata yanzu sai a kawo maka fom ka cike, sai a kawo maka ruwan sanyi. Yanzu da Allah mutum ya kai azumi me yake buƙata farko? Ruwa yake so mai kankara, mai raba ake cewa ko mai raba shi yake so ya fara samu ya sha. To cuta ne. Ina fata an gane, cuta ne. Yawancin cututtukan da suke damun musamman maza da mata duk daga nan ne. Wallahi wani ma sai ya mutu ba a san me ya kashe shi ba, wallahi ruwa ne ya ta ɗiɗɗika wa kansa, da ya zo mai sanyi zai ɗauka yana burga, yana ajiye katon firiji a falo, yana ganin shi yanzu ya cinye ya yi kaza da sauransu. Sai cutar ta kashe shi ma bai sani ba, bai san ga dalilin da ya sa ya mutu ba. Haka mata'un ilahi kuma wanda yake haɗe ne, yake haɗe da kaza. Shi yasa in ka koma maganganun malamai za ka ji maganganu na zuhudu.
Da na gudun duniya da na kaza da sauransu, sai ka saita kanka, sai ga kana tafiya saisa saisa. Ina fata an gane. Sannan abin da zan rufe muku da shi, yayin da mutum ya san cewa shi baƙo ne a duniya, akwai wani baƙo da yake sauka masauki ya ta neman rigima da faɗa? Kun taɓa gani kuwa? Da kamar wahala. Duk inda baƙo yake zaman lafiya yake nema, baya son tashin hankali, baya son rigima, baya son. To ka sani kai ma baƙo ne. Kun fi duniya ka annaka garib aw abir sabil. A wannan hadisi annabi ya ce ka zama a duniya kai kamar baƙo ko mai tsallake hanya. In ka ce ka kalli fuskar da annabi ya ce ka zama baƙo, duk baƙo yana da guzuri, kuma hankalinsa yana kan wannan guzurin nasa. Duk abin da zai kashe sai ya tsara cewa to kan zuwa rana kaza zan tafi gida, yau iya naira kaza ya kamata in yi amfani da shi, gobe ma haka, jibi, har ranar da zai koma zuwa gida. Haka ake so ka yi a rayuwarka ta duniya. Duk abin da za ka yi sai ka tsara, ko da baka rubuta shi a takarda ba, kana ganin shin wannan daidai ne, dai wannan zai ja mu yarda Allah, zai ja mu fushin Allah, zai ja mu kaza. Haka shine ka yi tadabburi na ba aw abir sabil. Ba wanda zai je Zaria Road ya sa kai ya tafi ba tare da ya tsaya ya duba ya yi kaza ba, sai ya kalli nan, ya kalli nan, ya tabbatar ba inda wata mota ta taho, sannan ya wuce salaman salama. Ba haka ba ne? To kai ma haka ake so ka yi a duniya. Ba wani abu da za ka yi na rayuwar duniya face sai ka tsaya ka ga wannan abu ina yake, me hukuncinsa a shari'a. Bai tun daga Akhdari aka ce ne wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fi. Bai halatta ba gare shi ya aikata wani aiki face sai ya san me hukuncin Allah akan wannan aiki. Wallahi abin wannan rayuwar ba ta da wahala, ya ƴan uwa, ba ta da wahala. Kuma wallahi idan ka ɗauke ta, zuciyarka ma wallahi sai ta canja. Saboda mutane suna ta dabdala akan mutane, akan duniya, kai kuma kana ta dabdala tsakaninka da Allah subhanahu wataala. Daga zarar Allah ya yarda da kai, ya soka, ya yi shela, mala'iku sun soka, haka za a sauko shelar sanka gidan duniya. Duk wanda ya ƙi ka munafiki ne. Wallahi duk wanda yake mai imani sai ya ji cewa yana son ka. Lokacin da Malam Jafar ya zo kwaleji ya gabatar da wata laka muhadara da yamma, ina kusa da wani bawan Allah, ya saurara, ya saurara, abin da zai fito daga bakinsa ya ce shehi ya iya. Ina fata kun ga maƙiyi ne, amma ga abin da ya fito daga bakinsa, ga abin da ya fito daga bakinsa. Saboda haka duk dole sai mutum ya ji cewa lalle yana son kai saboda wancan abin da karanta. Amma babban abin da ya sa muke ganin muna koma baya, muna samun matsala, wallahi Allah muka bari. Shi kuma dama Allah ya ce in kun bar ni zan bar ku, nasullaha fa nasiya. Ubangiji kamance shi, shi ma sai mantar da kai, sai kai ta shan wahala. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Na'am.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم.
Sai Ubangiji madaukakin sarki yake cewa fatalaqa Adamu min rabbihi kalmat, sai annabi Adam ya karɓi wasu kalmomi daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala, fataba alai, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karɓi tuban annabi Adam. Innahu huwa tawwabur rahim, hakika shi Ubangiji mai yawan karɓar tuba ne kuma mai ainihin rahama ne. Wannan ayar, kamar yadda malamai suka faɗa, lokacin da annabi Adam ya ci wannan bishiyar wacce Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya togace ta akan cewa kar su kusance ta, to annabi Adam sai ya fahimci ya saba abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi da shi. Me ya rage lokacin da ka hango shine mutum in yayi laifi sai yayi nadama wannan laifin da yayi. Bayan nadama sai tuba, istighfari. Ayoyin suna nan cikin suratul Araf. Shine annabi Adam ya daga hannu yake cewa qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Da shi da matarsa Hawwa suka ce ya Ubangiji, hakika mu mun zalunci kawukanmu, idan baka gafarta mana kai mana afuwa ba, za mu shiga, za mu zama cikin taɓaɓɓu. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin babban istighfari, babban addu'a. Mutum ya daga hannu ya ce rabbi inni zalamtu nafsi Zulman kasira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfirli innaka antat tawwabur rahim. Ma'ana kana kaskantar da kai, kana cewa ya Ubangiji, hakika ni ɗin nan cike nake da sabo, cike nake da laifuffuka, ba wanda yake iya gafarta laifuffuka, ya Ubangiji sai kai, ka gafarta mun, ka karɓi tuba na, hakika kai ne karɓar tuba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutum zai aikata laifin sau 70 a wuni sai an gafarta masa. In dai har ya tsaya ya yi addu'ar tsakaninsa da Allah, sai Ubangiji ya gafarta masa. Kaɗai abin da shari'a ba ta so izgili, ka rinka yi kana jin cewa gobe ma za mu, ko mutum yana yi yana cewa shedan ba zai ji kunya ba, in dai muna nan shedan ba zai ji kunya ba. In dai ka ga wannan izgili ne, dama ya riga ya san gaba ɗaya ya riga ya fita daga musulunci. So yana izgili yana kaza, don mutum ya aikata laifi baya sa a kafirta, amma kai izgili ga laifi kuma yana sa a kafirta. Shi ne abin da mutane ba su fahimta ba. Wannan kalmomin da za ka buɗe baki kai ta biyo baya da su sai su fitar da mutum daga cikin musulunci. Amma ya yi laifin, ka yadda da cewa na yi laifi, ina neman a gafarta mu, Ubangiji subhanahu wataala ya ce da za ka zo masa da zunubi wanda ya kai daga nan ƙasa zuwa sama, ka nemi gafara, za a gafarta maka. Kai balma idan ka yi tuba taubatan nasuha, za a mayar da shi ya zama lada. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, sai a gaba ɗaya sai a yi suwafin zunubin sai ya koma lada. Ta fata an gane. Wata rana wata baiwar Allah ta yi zina, ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce wannan cikin da yake jikina na same shi ne ba ta hanyar aure ba, a zartan min da hukunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ki je, idan kin haihu ki dawo. Ta je ta haihu ta kawo ɗan, ya ce ki je sai kin yaye ki dawo. Ta taho da ɗan a hannunta da guntun gurasa, cewa har an yaye shi har ya fara cin abinci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku karɓi ɗan, sai a kama ta aje a jefe ta. Aka karɓi ɗan aka ajiye, aka kama ta aka jefe ta. Manzo Allah yayi alwala ya ce mu je a yi mata sallah. Sai na Umar ya ce a tusalli alaiha wa qad zanat, ya za a yi ta yi zina kuma kai mata sallah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi alazim ta yi tuban da da za a raba wa mutanen Madina kan kowa ya ishe shi. Kamar shari'a take so tuba da komawa ga Allah. Kar ka yadda wani wuni ya fito ya faɗi baka tuba ka koma ga Allah ba, dan baka san yaushe za ka tafi ba. Allah ya taimake ka a ce abin da ya gab da mutuwarsa istighfar da komawa ga Allah, yana gamawa Ubangiji ya karɓa. To wannan ba shi ya fi komai daɗi tattare da mu. In Allah ya karɓi istighfarin ka, shikenan sai ya zama ka huta da duniya. Innahu huwa tawwabur rahim. Hakika ya yan uwa, Allah subhanahu wataala shine at-tawwab, mai yawan karɓar tuba, shine kuma ar-rahim, mai rahama, shine mai rahama ga bayi. Abinda Allah subhanahu wataala ya faddala mana, ya zaɓar mana mu shiga aljanna. Ba Ubangiji subhanahu wataala ba nufinsa ba ne ya halakar da mu ko ya mana azaba. Ka aban kawai Allah yana aiki da abin da ya tsara wa kansa ne. Sunna ta Allah ta nuna cewa wanda ya daidai zai shiga aljanna, wanda ya ba daidai ba zai shiga wuta. Amma Ubangiji ba wai hadafinsa ne ya ce ya kona wani yi wa wani la. Ta Ubangiji farko cikin hadisul qudsi ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama. Na haramta zalunci a karan kaina, kuma na saka zalunci a tsakaninku haram. Kenan Allah yana nufin wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara, haka wanda ya yi misqala dharratin sharran yara, ba wanda za a tauyewa. A wata ayar Allah ya ce wala tuzlamuna fatila. Ku ji fa malam yadda Allah yake rarrashi. Kun san mene fatila? Idan ka ɓare dabino, wannan farar fatar ta ciki shine fatila. To Allah ya ce da za ka yi sadaka da daidai farar fatar cikin dabino ka cire ka ba da ita sadaka fi sabilillahi, Allah ya karɓa, sai an baka ladan abu. Wala yuzlamuna ko wala tuzlamuna fatila, ba za a taɓa zalunta ku daidai da wannan ba. Haka kun ga Allah yana rarrashi ku yi aikin a baku lada, ku yi karɓa ku yi kaza da sauransu. Allah ya samu dace.
قلنا اهبطوا منها جميعا فمن تبع هداي فلا خوف عليهم فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ubangiji madaukakin sarki yake cewa qulna ihbitu minha jami'a, ku sauka zuwa gidan duniya gaba ɗayan. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, idan shiriya ta zo muku daga gare ni, faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shiriya ta, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hakika waɗannan su ne wanda babu tsoro tattare da su kuma ba za su shiga cikin tashin hankali ba. Wannan gaba ta farko Ubangiji ya faɗi ta ne bisa ƙarfafa cewa da Annabi Adam da matarsa Hawwa'u ku sauka zuwa ainihin gidan duniya baki ɗayan. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya biyanta ta da maganar manzanci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shine fa imma ya'tiyannakum minni huda, idan shiriya ta zo muku daga gare ni ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kadai, wanda zai rabauta shine faman tabi'a hudaya, shine wanda ya bi wannan shiriya. Duk wanda bai bi wannan shiriya ba, wallahi ba zai rabauta ba, Allah ba zai karɓi aikinsa ba. Ina fata an gane. Shi ne aka ce fala khawfun alaihi, babu tsoro tattare da su kuma babu tashin hankali. Me ake nufi da fala khawfun alaihim? Shine idan sun zo mutuwa, Ubangiji subhanahu wata'ala zai turo mala'ikun da za su musu bishara, ana kwantar musu da hankali, ana nuna musu ku yi haƙuri, iya wannan shi ne wahala ku, bayan wannan ba za ku ƙara shiga wata wahala ba. Ina fata an gane. Su ka babu ainihin tsoro tattare da su, wala hum yahzanun, sannan ba za su rinka bakin ciki a nan duniya na sun rasa kaza, sun rasa kaza ba. Ko da sun rasa, za su tuna muna tare da Allah, muna tare da imanin, shi ya fi mana komai. Ina fata an gane. Kun ga ya uwa, wannan ayar na nuna mana wajibi ne kai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa gaskata shi da koyi da shi. Wannan shine imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka so shi, ka gaskata shi, kai koyi. Idan mutum ya ce iya mujarrabin so ne kawai, ya ji yana son Annabi ya gama, ba haka ba ne. Nawa ne kafirai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suna son sa amma kuma suka shiga wuta? To iya mujarrabin so kawai su a fata gani. Haka koyi da gaskatawa su ne suke gaskata wannan sa, amma duk san da bai haɗu da koyi ba, bai haɗu da gaskatawa ba, ba a kiransa su. Shi yasa wani mawaƙi ya ce law kana hubbuka sadiqan la ata'ta, da san da kake masa na gaske ne da kwai koyi. Innal habiba liman yuhibbu muti'u, hakika dan adam ne biyayya ne ga wanda yake so. Hatta abokinka zai iya kawo abin da kai in a ra'ayinka ba haka kake ganin za a yi ba, amma saboda alaƙar da take tsakanin ku sai ka sallama, ka ce ni na ajiye ra'ayina a ra'ayinka. Soyayya ne kawo wannan biyayya. Hatta ba ta wani lokacin za ta kawo maka abin da za ka ji kamar inda kai ne ba haka za ka yi ba, amma tun da abu ba matsala ba ne, kana buƙata a zartar da shi a haka ne saboda soyayyar da take tsakanin. Amma da yawa yau sai mutum ya zo ya ce wai kaɗai iya abin da mutum zai sai ce yana son Annabi, da ka riƙe lasifika ka busa ka ce mu ne ahbabul rasul, mu ne Muhammadawa, mu ne kaza, shikenan wai ka gama, aljanna kake jira a buɗe ka shiga. Ta yaya za ka shiga aljanna? Haka sahabbai suka yi radiyallahu anhu, haka sahabbai suka buɗe lasifika kaɗai suka ce suna son Annabi? Bibiyar ayyukansa suka rinka, me yake aikata, menene bai yi ba, mu haƙura da shi duk yadda zuciyar mu take son wannan abu. Duk Yadda muke jin daɗin abu, da zarar sun ji cewa Annabi bai ba, suna ajiye shi a gefe. Ina jin farkon karatu na gaya muku lokacin da sai na Abubakar radiyallahu anhu aka yi gazwat Yarmouk ko aka kashe mahaddata da yawan gaske. Sai na Umar radiyallahu anhu ya zo gurinsa ya ce a tattara Qur'ani guri guda, tare da cewa ba an yi jam'ul Qur'ani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma sai na Abubakar yana ganin Annabi ne ya yi da kansa, ni kuma ban da ikon da ƙara. Yana faɗa masa abin da zai fito daga bakin sai na Abubakar ya ce, idan sama ta tsage aka fuske ni, za ka iya kwato ni? Ya ce kai waye mutum? Ya ce in ƙasa ta kece na rubuta aka yi ƙasa da ni, za ka iya kwato ni? Ya ce ba zan iya ba. Ya ce to dan me za ka rinka cewa da yi abin da Annabi bai ba? Sai na Umar bai ƙara jayayya da sai na Abubakar akan wannan. Kawai abin da ya tafi, idan ya idar da sallah ko ya munajati da Allah wasu lokaci, sai ya daga hannu ya ce, ya Ubangiji, in dai wannan abun da na kawo alkhairi ne, ka buɗe ƙirjin sai na Abubakar ya fahimce shi, mu gabatar da shi. Ya ce ina zaune a gida sai na Abubakar ya kira wani ya ce ka zo, wannan abun da ka kawo na ji cewa ba bid'a ba ne, ya kamata mu yi shi. Ya ce mu ɗauki su Zaidu suka za da suka jagoranci jam'in Qur'an a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama su zo a ƙara rubuta Qur'ani, saboda kar mu wayi gari wata rana a rasa wata aya ta Alqur'ani mai girma. Aka sa sharaɗai cewa duk wanda ya kawo sai Zaidu ya wafaka, sai ka kawo shaidu guda biyu, sannan za a rubuta shi ya zama a ciki, ya zama Qur'ani. Aya guda ɗaya ce aka samu wani sahabi ya kawo, shi kuma shaidarsa guda ɗaya ce. Ana tattaunawa ya za a yi, ya za a yi, sai wani sahabi ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wane shaidarsa daidai take da shaidar mutum biyu. Saboda haka sai aka karɓi ayar aka dawwana ta a cikin Alƙur'ani mai girma. Ku duba ku ga Ƙur'ani za a yi wa hidima, amma ku kalli fafatawar da aka yi. Amma yau sai ka ga an ɗauki abin da bai da gurbi a zamanin sahabbai, ba shi da gurbi a zamanin tabi'ai, ba shi da gurbi a zamanin tabi'ut tabi'i. Annabi ya mutu tun bayan hijira shekara 500 da mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama aka fare shi, wai kuma sai ka ji an zo ana ce an baka yi ma ka zama kafiri. Kaburat kalmatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Don me? Duk wanda suka zo kafin wannan lokacin ka kafirta su ke. Tun daga kan yan lokacin ƙarni na biyar, shekara 500 da aka fara har baya, ka rusa musulunci su. Ina ka ga wannan ƙarfin halin da za ka iya buɗe baki ka iya furta wannan magana? Ina fata an gane. Wallahi abin da yake razana ne, yake tayar mun da hankali shine karatun da ba ma yi, shine abun kaɗai zai ɓata mana. Amma wallahi azim, da mutane suna yin karatu, ana zuwa majalisi na ilimi a yi karatu da kyau, wallahi akwai matsala da kafin ka kurɓi kofi ɗaya na ruwa an warware. Akwai magana da mutum bai isa ya furta ta a cikin gidan rediyo ko a kafafen yaɗa labarai ba, dan sai ya san cewa miliyoyin mutane za su ce wane jahili. A fata gane. Babbar matsala shine wannan mukamin da ake ba wa mutane. Ana cewa wane ya zama kaza, ya zama dakta, ya zama profesa, ya zama kaza, sai ya zama kuma babu tsoron Allah a ransa. To gani yake yanzu shi wahdahu la sharika lahu, yana da yancin ya faɗa abin da ya ga dama, ya tabbatar da abin da ya ga dama, ya kore abin da ya ga dama, domin an zo za a ce profesa wane ne ya ce kaza, shi kenan ta zama wahayi. A gurin mai hankali ba za ta daidai da wahayi ba. Ina fata an gane. Imam Malik rahimahullah ya je kan kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad illa sahib hadha al-qabr. Ya ce kowane mutum ana karɓa daga maganarsa kuma ana yadda ita, sai wanda yake cikin wannan kabarin kaɗai. Ya ce da gaba ɗaya malaman mazhaba guda huɗu, Malik, Shafi'i, Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa, kowannen su ya ce duk lokacin da ka gamu da hadisi ingantacce, sai hadisi ya ce kaza, ni kuma na ce kaza, Ka wurgar da magana ta, ka ɗauki ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin su ya ce duk wanda ya ɗauki magana ta ya ajiye ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to shi maƙiyina ne kuma za mu yi rigima da shi. Ɗaya daga cikin su ya ce idza sahha hadisi fa huwa mazhab. Duk inda ka ga ingantaccen hadisi, to nan ne mazhaba. Amma sai ku an zo an tara mutane, ana ta molanka, ana ta kawo musu abin da in an ɗauko Akhdari ba za a sami shi ba, ba za a samu bayaninsa ba. An ɗauko Izziya ba za a sami shi ba, Askari babu, Badamasi babu, cikin Lawali babu, da sauransu, kuma a zo ana rigima. Kaga ba daidai ba ne. Wanda ma ya tsaya yake rigima akan wanda ya kamata a tuhume shi, a tuhume shi kusa kusa babu ba. In an ɗauko ba za a iya cewa yau ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi ba. Tun daga nan za ka fahimci cewa abun ba addini ba ne. Daga shi yasa wasu abubuwan na kan ɗauke kai na ga kai gaskiya. Kawai kaɗai abin da nake cewa mu tsaya mu karatu, mu tsaya mu ilimi, mu karanta littattafa. Kuma wallahi ba za ka san ba ma karatu ba sai ka koma kana karanta littattafai. A nan za ka san cewa ba ma karatu. Kawai muna gaɗa ne, muna ihu, muna kaza da sauransu. Wani lokacin na kan zargi kaina da yawa sosan gaskiya, ce gaskiya akwai matsala. In dai muka ci gaba da tafiya a haka, to akwai matsala. Dole mu tashi mu yi karatu. Ka dukufa mana, alal aƙalli a ce za a karanta shafi 100, za a karanta 200, za a karanta shafi 500 a rana. Kuma in ka karanta za a dawo kai summary, kai ka lakasa wannan abun da ka karanta. Alal aƙalli za ka iya cewa akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Kuma wallahi abin babu wahala. Bari in gaya muku, inda za ka yi wata ɗaya kullum kana ɗaukar littafi kana karanta shafi 5, shafi 10, shafi kaza, duk inda ka yi wata ɗaya, wata biyu, sai ka fara jin abin da ka karanta shi sau biyu yana dawo maka. Wallahi sau biyu za ka ɗauka ka bi, amma inda za ka zo ka buɗa za ka yi karatu, za a tambaye ka wani abu ka ce dama na faɗi wannan, ni a kuna aka ci wannan, a karatu na faɗi kaza. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake. Haka wani malamin mu, professor ma jami'a, yake gaya mana, ya ce ku yi haƙuri, ku yi ta karantawa, ko da abin da kuke karantawa baya dawo, wata rana za ku ji yana dawo. Wallahi lokacin da na fara ɗaukar littafin larabci ina dubawa, ni da kaina na san ba abin da nake fahimta, sai ina fahimtar na gama kaina yana ciwo. Iya kaɗai abin da nake fahimta kenan. Me na gane, me na yi kaza da za ka tambaye ni, wallahi ba zan iya gaya maka ba. Kawai zan ce ni dai na gani har da na ajiye na ji kaina ya fara ciwo. Amma wallahi azim yanzu na fakar zan iya ɗaukar littafi in fara karanta shi, sai na yi nisa sai in tuna wai fa ba da Hausa nake karantawa ba, yaren Larabci ne aka rubuta. Haka duk wanda ya yi wallahi zai samu. Duk wanda ya tsaya Allah subhanahu wataala zai bashi. Saboda haka ya ɗan uwa, wannan asar ne na mi ilimi ne aiki da shi. An wuce zamanin molanka, ka zo ka ce ƙala ya ce ya ƙulu yana cewa kaza ya yi kaza, sai a ce to qumu ila salatikum, an gama kowa ya an wuce wannan zamani. Yanzu magana ce ta daga zauren gidanku ƙaramin yaro zai fara tare kai na cewa me kaza, ko ya ce abba ka ce kaza me isa, ko na ji wani ya ce kaza me isa. Daga zauren gidanku za a fara tare ka kana bayani, kana faɗar hujja, kana kawo kaza. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Allah kuma ya ba mu ikon kamantawa. Allah madaukakin sarki ya sa duk abin da za mu faɗa ya zama magana ce ta daidai wacce ta dace da shari'a, ta dace da nusus na shari'a. Duk abin da yake bid'a ne, ya fita daga da'a, ya fita daga shari'a, Allah ka haramta mana jin daɗinsa, ka nesanta mu ga barinsa. Wanda suke yi Allah ka shirya da su. Allah ka ganar da mu gaskiya ka ba mu ikon aiki da ita, ka ganar da mu ƙarya ka sanya mana gudunta da kuma kyamanta da ƙinta. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa alaikum salam.